Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne. Na ga bidiyon da na da satin da ya wuce ko ran Asabar ne akan wani mahaifi da aka ɗauke shi da shi da yaran shi su shida a ina ga Abuja ne o. Wallahi ban taɓa ganin hoton nan ko bidiyon su ba sai satin nan. Ya Rasulillahi, ina za mu je da maganan tsaro? Dan Allah, dan Annabi, muna roƙo gwamnatin Najeriya ku yi haƙuri, kan ku manta cewa masu ɗauke-ɗauken nan a cikinmu suke, kuma manyanmu ne suka ɗaure ma a a a a. Kun san Allah, na ga abin nan sai da na yi kuka. Abin it's touching. Na ga kuma Pantami ya yi magana akan an ba da miliyan 50 akan abin da mutanen suka ce a ba da. Allah ya ji kan yarinyar nan da suka kashe, Allah ya sa ta huta, Allah ya kawo mana ƙarshen tsaro. Amma dan Allah, dan Annabi, gwamnatin Najeriya, abin da kuke yi ba shi da kyau. Kuma ba wani abu ba, shugabanninmu a arewa su ne suke mana wayannan abu, because wayanda suka ɗaure ma masu ɗaukan mutanen nan gindi manyanmu ne. Dan ya Rasulillahi, ku yi haƙuri. Dan Allah, dan darajar iyayenku, ku yi haƙuri. Ya isa haka, ya isa haka, muna wahala. Sannan a sake ɗaukan mutum iyali katakaf shida, mutum bakwai. Tabbas in ba a cikinmu ne wani ya ɗaure musu gindi ba, da yanzu na an kawo ƙarshen tsaro. Dan ya Rasulillahi, ku yi haƙuri, ya isa haka. Allah ya fito da mutanen nan, taimakon da ake nema Allah ya kawo shi. Haba,